الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana. Yau muna Litinin 1 ga watan Zulhijja, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1447, shine watan ƙarshe a lissafin hijira, wata na 12, wadda ta yi daidai da 18 ga watan 5, watan Mayu kenan a miladiya, shekara ta 2026. Cikin wannan littafi da muke karantawa na hukunce-hukunce da shari'ar addinin Musulunci, littafin Risala, muna cikin wannan babi wanda yake karantar da mu a kamu abin da suka shafi wannan ne a cikin hukunce-hukuncen zakka. Gaskiya ne, hukunce-hukuncen zakka ne ta kuɗi da amfanin gona da dabbobi da abin da kuma ya jibinci haka. Mun yi nisa a ciki, ce ina ne za a tashi?
وإن كان الدين أو العروض من ميراث.
Idan ya ce wala zakata alayhi fi dainin, shi mutum ba zakka a gare shi a cikin bashi hatta ya qabilahu, har sai in ya karɓi bashin. Wa in qama awaman, ko da kwa bashin ya tsaya shekara da shekaru ba karɓo ba, wa inna ma yuzakihi li'amin wahidin, zai zakace shi hukuncin shekara ɗaya ba da qabdihi, bayan ya karɓa. Wa kadhalika al-ardu, haka nan ita kadara, hatta ya bi a sai ya sayar da kadara din. Wa in kana dainu, ko da shi bashi din, awil ardu, ko ita kadara din, min mirathi, ta gado ce, to ko da ta gado ce, shine abin da yake magana a nan. Ko da ita wato ta gado ce, ai atalahu min mirasi walam yaqbilhu, ga da bai karɓa ba, illa ba da awamin, sai bayan shekaru. Aw kana al-ardu alladhi ba'ahu, ko kuma kadarar da ya sayar ita ma daga gado ce. Saboda haka zai ba da zakka bayan ya karɓa, ya sayar, ya karɓa. Na'am.
فليستقبل حولا بما يقبض منه.
Idan ya karɓa ɗin fa, kuɗin da kake gani da aka sayar, kuɗin kadara da aka sayar, ba fa take zai fitar ba, sai sun shekara, sai sun shekara. Shine falaisa qabil, sai ya fuskanci shekara ta gaba. Idan sun shekara hannunsa, kuɗi sun zo hannu kenan, idan sun zo hannu.
بما يقبض منه.
Da abin da yake karɓa a hannunsa. San ya ce zalika saman illa ba da awamin aw kana dainu min hibatin, ko kuma shi wannan bashi aka yi kyauta, wani ne yake bin wani bashi ya ce ya ban ma, aw sadaqatin, ko sadaka aka yi maka, kana zaune kawai aka kawo maka miliyan 14 nan da shari'a ce magana a lissafi na zinari, amma a lissafi na azurfa wato su sun lissafa ma daga ₦900,000, daga ₦900,000 sun shekara za a iya fidda zakka a ganyo ƙasa.
900 ko miliyan 9?
900,000, 900,000 na gaske. Kaga abin yayi ragas.
Ƙasa da miliyan 1 kenan.
Ƙasa da miliyan 1. To wannan kaga har zakka sai su ɗauki wannan, ya fi sauƙi wajen taimakawa bayan Allah. Abin da haka yake kaiwa da kawowa. Saboda haka au sadaqatin, ko sadaka a hannun wanda ya, ko kyauta ga wanda ya bashi kyauta ko wanda ya bashi sadaka ɗin.
Ko kuma sadaki ne yana hannun mijin shekara da shekaru bai bayar ba, sadakin da ta ajiye wannan dukiya daga bara zuwa bana, to inda ya ajiye take, to za ta iya fidda zakarta inda ya kai sa nisabi. Wannan shine abin da shi malamin yake ƙara bayani a kai. Sai ya fuskanci sabuwar shekara mai zuwa, ba take ba.
وعلى الأصاغر الزكاة في أموالهم.
Lallai kamar yadda muka karanta a karatu da ya wuce, yara ƙananu da aka bar musu gado kuma gadon ya kai nisabi, ana bar musu gadon, ga dukiya a hannunsu, wani ta shekara fa za a fitar mata da zakka. Za a fitar mata da zakka. Sannan ni ina nan akan bakana fa, maganar malamai da suke saukar da abun nan ƙasa, da suke saukar da harkokin sadaki ƙasa, da maganar lissafin azurfan nan, a ce sadaki yanzu naira 20,000, ko kuma a ce zakkar kanta ba ɗaurewa masu kuɗi gindi muke ba, a ce daga naira 900,000 ta kai nisabi, a ce ta kai nisabi, naira 900,000 hannunka na kuɗi ta kai nisabi. Na'am, an gane? 900,000 a ce ta kai nisabi. To idan mun koma cewa sai shanu sun kai 30 za su zama nisabi, da wanda ya mallaki naira 900,000 a ce bi da nisabi, shin shanun nan 30 ko za a sayar da su naira 900,000? Ba su shanun ba za a canja ba, idan ruwansu da canjin dala da kara. Kun gane fiƙihun? Yawwa, dama shi fiƙihun zurfi a cikin fahimtar ina aka juya ina aka fita. Idan har mutum ya zo yanzu, ni har yanzu na kan lissafin su Malam Ibrahim Falaki, wannan lissafin zinarin da suke yi, cewar aƙallar nisabi ya kai miliyan 14 da motsi. To lallai shanu 30 ɗin nan aka sayar da su, wadatattun shanu, watakila za su doshi wancan kuɗin. Amma ka dawo ka ce naira 900,000, 900,000, na fata a fahimta. To duk wanda aka yaka zai yi wayo in shanunsa 30 ya kama ɗaya da gangan iyanka. Haka saura 29. An gane ai? Ko ya je sayar da su ma kafin lokacin ya yi, ko ya je sayar da su, in ya sayar da su a kuɗin shanu, an gane ai? A kuɗin shanu 30 ɗin nan, kaga kawai 900,000 ɗin nan ita zai dinga yi wa lissafi yana fitan mata da zakka. Ala ayyi halin, mai 900,000 shine wanda shari'a za ta zo lallai ta karɓa a hannunsa. Ko shi wancan mai shanu 30 ɗin ma sai ya zamansa, ya tsaya a can, ya ƙi saukowa, ya maƙale, tunda an ce sai sun kai 30. Wanda naira 900,000 nan a yanzu da aka ce za a fidda zakka mafi ƙalla a ciki, babban bajimi ɗaya a nan, babban bajimi ɗaya a nan a yau ya zai buge can. Kaga shi wani mai 100,000 an ce kawo kawo, shi kuma wancan an zira masa ido, yana sama ya maƙale da shanunsa 29. Bayan ya ninninka wannan sau 29, shi shari'a ba ta ce da shi komai ba. Shi kuma mai 900,000 an ce masa dole kawo. Na fata a fahimci wannan. Yawwa. Saboda haka wancan lissafi na zinari galibi shi ke daidai da tsadar rayuwa a yanzu, da tsadar abubuwan da ake sayarwa a yanzu. Kuma shi ne zai kai daidai da in an ce sadakin mace kaza ne, matsayin ya kai daidai da tsadar rayuwa a yanzu. Amma aka yi ƙasa, musamman a sadaki, muna maimaitawa, an yi wa mata ragas. Mu je karatu.
في العين والحرث.
Su 'yan yara ɗin a cikin kuɗin hannu da amfanin gona Da ma dabbobinsu da suka gada, duk za a fitar musu da zakka, su 'yan yara.
والماشية.
Komai kankanta, saboda ita babu sharaɗin balaga, kuma babu sharaɗin hankali. Ko mahaukaci ne ya mallaki nisabi, duk shekara sai an fitar masa da zakka. Ba sallah ba ce, ita ta fi ƙarfi.
Saboda ta fi amfanar da halitta an kakula. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah kam dama ai kai kana yi. Sallah kam dama ai kanka za ta yi wa. Azumi ma kai kake ɗanɗana kuɗa ka. Aikin haji kai kake jin daɗin ka. Eh, duk waɗannan za ta koma kan mutum ne, mutum ne, mutum ne galibi, daga shi sai Allah. Amma maganar zakka, tun da amfanin halitta ce, to waɗannan guda hudun da kake kalla, sallah sai da hankali, sai da balaga, azumi sai da hankali, sai da balaga, aikin haji sai da hankali, sai da balaga. Zakka ba ruwanta. Ko mahaukaci ne mutum, tuburan yana gidan mahaukaci kuma buluniya ne, duk shekara sai an bayar da zakka cikin dukiyarsa. Na'am.
Wa zakatul fitri.
Haka nan su yaran su ma zakatul fitr tana kansu. Sai kuma daman ita zakatul fitr tana kan kowa. Ko yau aka haifi yaro da safe, in za a fitar da zakatul fitr sai an fitar masa. Shi yasa akwai abin da yake shari'a saɓanin hankali, cewa idan an yi azumi, azumi yana makale a sama, ba za a karɓa ba sai an yi zakatul fitr. Ka san wannan fatawa ai? Ko kuwa? Ai ka daɗe da sanin ta. Ai azumi ne wanda in bai karɓu ba akwai surutai a ciki da wasu hayaniya da wasu abubuwa, zakatul fitri sai ta wanke, ko kuma a makale azumin a sama. In ba a fitar ba azumin yana sama. Yanzu shi babba a nan, uban mai gida, shi da matarsa da yan yaransa ƙananu guda uku huɗu ba su balaga ba. Sai aka zo da fitar, sai wani ya ce to ai yaran kuma haka yake, ai yaran. Sai ce a to ba an ce azumi ne ba, mu bari mu fitar da namu ƙwaya biyun.
Dan kai ya makale.
Eh, dan kai ya makale, dan kai ya makale. Wannan ba za mu fitar ba. To ya zaka yi da su sun yi ne? To nan ta'abbudan ne, ta'abbudan ne. Hikimar dai a ciyar a faranta bayan Allah rai ne da sallah, ita ce hikimar shari'a, taimaka wa mutane. Shi sa wancan zakka aka ce ba ruwanta da hankali, ba ruwanta da balaga. Hikimar ta halitta ta karu. Eh, na'am.
Wala zakata ala abdin.
Bawa baya zakka, domin da shi da abin da ya mallaka duk na mai shi. Eh.
Wala ala man fihi baqiyatu riqqin.
Ko wanda yake a tare da shi akwai ragowar bauta. Ita bauta tana nan a lokacin bayi, zan ma ba shari'a ce ta hana ba, juya mulkin mallaka da Turawa ne da sauran abubuwa na kutun gwila a shari'ar Annabi. Tun ya je kasuwa ya sayo bawa, to ba zai zakka bawan ba, kuma shi bawan ba zakka a kansa, su bayin ba a zakkar su, kuma su ba za su yi zakkar dukiyarsu ba saboda na masu ne. Ko kuma wanda yake da shi baki ya turikin ragowar riƙo. Me riƙo? Kai Allah ji kan shehu man sabo, in zai buga bawa ce kai barkalla, kai barkalla, bawa kenan sunan da yake bashi, kai barkalla, na saye ka ₦100,000, yanzu ka kawo min ₦80,000 na yan taka. To barkalla ya je ya da koyi kwadago ya waye, ya kawo ₦75,000, saura dubu nawa?
Biyar.
Eh?
Biyar.
Yawa, kaga har yanzu ba zai fitar da zakka ba shi, dan bai yantu ba. Har yanzu ba zai fitar da zakka ba dan bai yantu ba, a matsayin bawa yake. Ko da saura ₦10 ne, in dai ba yafe masa aka yi ba, shi ma ba zai fitar da zakka ba. Shine baqiyatu riqqin, ragowar bauta.
Fi dhalika kullihi.
A cikin haka duka.
Fa idza utika.
Idan aka yanta shi kuwa,
Falyatanif hawlan min yawma idhin.
Sai falyatanif, sai ya faru lissafin yanzu daga ran da aka yanta shi, daga ran da aka yanta shi 1 ga watan Zulhijja ɗin nan, shikenan baɗi dukiyarsa in 1 ga watan Zulhijja ta yi zai fitar mata da zakka, ba a ranar ba. Shine falyatanif, ya faru lissafi.
Hawlan min yawma idhin.
Daga ranar da aka yanta shi din.
Bima yamliku min malihi.
Da abin da ya mallaka daga dukiyarsa sai ya fitar da zakka shi ba. Yanzu sai a ce kaga ba bayin, amma ita shari'a tana nan da dokarta.
Wala zakata ala ahadin fi abdihi.
Shi mutum ɗin ma babu wajibcin zakka akan ɗaya daga cikin bayinsa. Wato a ce bayinsa sun kai guda 10, a zo a ce ya fidda ɗaya, A'a, ba a zakka bayin. Shi bawa baya zakka, wannan mun gama an fahimta. Su ma bayin ba a zakkar su.
Na'am. Wa khadimihi.
Da hadiminsa.
Wa farasihi.
To nan me bambancin bawa da hadimi? Kaga yana da kyau a fahimci wannan. Bawa da hadimi, shi ma wancan hadimin bawan ne yayi, amma wanda ya zo yake masa aikin cikin gida. Eh, wannan aikin cikin gida yake masa. Bawan ne amma hadiminsa ne, yana jin daɗinsa. To duk da haka ba zai ba da zakarsa ba. Haka baiwa ɗin. Eh, baiwa ɗin akwai bayi mata. Akwai waɗanda su idan mutum ya je siyo bayi mata, su fa in ya ga dama zai sadaka da su ne kawai. Ya siyo su kawai, bayinsa ne, sai su sadaka da su. Ma'ana ya dinga tarawa da su. Kuyangunsa ne, ba magana ɗaurin aure, sun zama ummu walada an ta haihu. Ta zama ummu walada.
Zakka ta shafi su bayan?
Eh.
In za a zakka ta kuɗi.
Eh.
Ta shafi bayan?
Eh, in za a yi zakatul fitr za a yi masa zakka. Eh.
Wa farasihi.
Ba zai yi zakkar dawakansa ba komai yawan su.
Wa
Kaga nan sai ka shigar da ɗan uwansa fa. Dawakai aka ce, ina su jakai, ina su alfadarai, duka su ma ba a masa zakka. Wadarihi, gidansa ba zai zakkarsa ba. Ai ƙinya kenan. Ko gidajen da ya mallaka ba zai zakkarsa ba. Sai dai kuɗin haya sun tattarawa yake yi, lokacin da ya tattara ya karɓa sai ya lissafa da jarurrukansa na kasuwa, sai kuma ya zakka kuɗi, amma ba zakkar gida ya ba. Zakkar kuɗin da ake samowa ne a cikin harkokin kasuwancinsa.
Wala ma yuttakhadhu lil qinyati.
Ko a duk abin da ake ajiye shi lil qinyati, wato ƙinya, kayan waro yau da kullum, su fridge ne, su fanka ne, su AC ne, su mota ce, su babur ne, su keke ne, kaga ai duk dukiyoyi ne, to ba a zakkar su. Lil ƙinya ne. Abubuwa da yawa ai asasan kayan gida, ko agogon hannunsa ne, ko hula ce, ko riga ce, wani zai ce ai duk dukiya ce. A'a, shari'a bata ce haka ba. Shine ƙiniya, wanda ake morar su yau da gobe. Na'am. Minar riba.
Min riba'i.
Daga fulotai.
Wal urudi.
Da kadarorinsa.
Wala ma fi ma yuttakhadhu lil libasi.
Ko a ce abin da ake sawa dan tufafin sawa, ba a zakar su. Min alhali, na daga kayan ratayawa, hali ado, kaman sarƙa, kaman ɗan kunne, kaman zobe, kaman awarwaro, duk sai ka shigar da su, ba a zakar su.
Wa man waritha ardan.
Wanda ya gaji ƙasa a gurin mahaifinsa ko ɗansa ko matarsa ko wani dai daga cikin mutane 25 da ake lissafawa, tun daga ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan uwa, shaƙiƙi, li'abbi, ammi shaƙiƙi, ammi li'abbi, ɗan ammi shaƙiƙi, ammi li'abbi, da sauran har zuwa uwa, uba, uwa, uwar uwa, uwar uba, mata, ƴa, ƴar ɗa, shaƙiƙiya, li'abbiya da sauransu. Mutum ya gaji ɗaya daga ciki, to ba zai zakar su ba. Wannan ya ɗan sake maimaitawa ne kaɗan, amma an yi magana a baya. Au hiba, Ko aka bashi wannan dukiyar.
lahu. Aw rafa'a min ardihi zar'an.
Ko ya ɗauko wani abu daga gonarsa.
Fa zakkahu.
Ya zakkace shi, to fala zakata alaihi. Nan wani karatu ne da malam yake. Rafa'a min ardihi zar'an, ya je a gonarsa ya noma masara ko gero ko dawa ko shinkafa ko acca ko iburo ko ma kowace tsaba. Tunda an ce daga kwano 300 ake fitar da zakka, ɗaya cikin 10 in noman da Allah ya bayi da ruwa ne, ɗaya cikin 20 in ban ruwan mutum ne. To mutum ya zakkace wannan masarar, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ba shi dama ya zo ya ajiye ta, baɗi ka sake dawowa ka ce ya baka, a'a, ai ya riga ya zakkace ta.
Okay, ita dai wannan din ba za
Ita in dai waccan ce ba za a sake kallanta ba. Wa atu haqqahu yawma hasadihi, sai dai idan yana noman rani ya sake yin wani noman, An gane ai. To wannan sabon noma, sabuwar zakka. Sannan anan da yace min aradihi, gonarsa, to ba ko da ba gonarsa ba, kada mutum a ce min aradihi ya ce ai gona aka ce tawa. To ko haya kai ka samu wannan masaras, kai wanda kai noman kai za ka fitar da zakka, ba fa mai gona ba. Kai da kai noman kai za ka fitar da zakar amfanin gona. Kuma kowane abin ka bashi, jiya mun faɗa, bashi baya raunana zakar amfanin gona. Shari'a ce, wa kulli shari'ati lillahi mukiman.
فلا زكاة عليه في ذلك، في شيء من ذلك.
Duk abin da muka lissafa ma yanzu nan ba a fitar da zakka fi shay'in, cikin kowane abu, min zalika, daga abin da muka lissafa ma.
حتى يباع.
Har sai idan wannan masarar ya kai ta kasuwa ya sayas. Wa yastaqbila bihi haulan min yawmi yaqbidu samanahu. Kaga nan ma sai baɗi. Don aure zai da kuɗin sa ba, dan auren ya zai fa, kaga ba zakar. Amma dai already ai ya fi shi sa aka ce ranar zakar, ranar wa atuwa qawyo masadi. Wato saboda a lokacin da yake walwala ya fitar. Allahu akbar. Wata hikima da muka kalla ga mutanenmu na karkara da ake zagaya musu maulidi. A ɗabi'a dama ta manoma a karkara da sauran gurare, duk lokacin da kaka ta yi bikinsu sai kaka, kalankuwa sai kaka, kaza sai kaka. Yanzu tun da yayin annabi ake. A to haka yake yi, duk galibi muka za musu maulidi da kaka kawai. Mutum zai iya yin abubuwa hidima ga janabin annabi, amma baka bashi yayi wannan bai kalankuwa zai ko zai gingimo aure in damuna ta yi san yadda aka yi ta rigima. To shi yasa idan ya fitar da zakka ranar da ya girbe, to ba zai sake ba a wannan dai. In ma sai waye, to sai kuɗin sun shekara. In ba su shekara ba, buƙata ta zo ta Allah da annabi, ba wai ragargaza kuɗin yayi ba. Yanzu a nan ma akwai daidai inda za ga cewar al'amarin zakkan nan kamar al'amarin saki zai zama tsakanin bawa ne da Allah kurum, tsakanin bawa ne da Allah. Idan to da aka ce in ya sayar, to in kuɗin sun shekara, wala Allah wani zai yi ƙyashin zakkar ya gingimo abin da zai rugurguza kuɗin dan kada a zo a karɓi zakka. To wannan Allah ya sani.
وفيما يخرج من المعدن.
Cikin abin da yake fitowa daga cikin ma'adanai baramu.
من ذهب.
Aka samu jijiyar da ake kwakulo zinari.
أو فضة.
Ko azurfa.
To الزكاة.
Ya akwai zakka. Yo, wannan ya to kai bature ba dai za mu zage shi ba, amma shage ne. Eh, ba za mu zagar ba, amma bature shage ne. Ya riga ya gano loga shari'a. Duk wani abin da mutum zai zo ya amfana da ƙasa, shari'a daman ta kalle shi sai ta mori wani abu. Kawai ka zo ka fara kwakulo wani abu nan ka samu zinari, ka san yanzu gwamnati za ta zo ta kewaye gurin, ya zama nata, da gurin ba shi da daraja. Da shari'a ta gano idan mutane suna kwakulo zinari a wani guri ko azurfa ko wani abun da yake ma'adini ne, shari'a za ta zo ta karɓi 1 cikin 40 ɗin abin da a kwakulo.
إذا بلغ وزن 20 دينارا.
In dai ya kai ainihin nauyin dinari 20.
أو خمسة أواق.
Ko a kaga diyar zakka kenan ta abin da ya shekara. A fahimci wannan kuɗin da yake kaiwa na shekara, kamar yadda muka faɗa a lissafin zinari miliyan 14 ɗin can, ko wannan azurfa da aka ce 900,000 misali. To in dai abin ya kai haka.
نعم، أو خمسة أواق.
Ko ya kai ukiya 5.
فضة.
Na azurfa.
وفي ذلك ربع العشر.
To nan fa shari'a za ta zo. Kaya ina wala a yankin Kano ne ko a yankin Kaduna ne ko a yankin kaza, a shari'ar musulunci ku kasa 40 ku kawo ɗaya. Yanzu ba wai magana ya shekara ba, take ake yi. Ba yanzu ka samu naka ne a ƙasa fa ka samu. Yanzu kai da wanda ya je kasuwanci, ya je Enugu, ya je Port Harcourt, ya je Aba, ya je Dubai, sai da ya shekara yana nemawa ya samu miliyan 14.
Aka ce kawo ɗaya cikin kawo 250,000. Kai yanzu fa ka samu, wallahi yanzu za ka bayar. Ai ko kwana ɗaya ba a yadda ba. Shi ne shi kuma bambancin sa.
Shi ba san ajiye ba.
A gashi nan ya ce yau Kuruji kai yana fitowa ana gama gyara shi da gyara shi ya zama dukiya, to kawo kawai.
Yawma khuruji.
A bari shi a ba wani magana yau shekara. Yanzu idan ka ci gaba da samowa ma tun da aramin kake, bayan mun karɓi wannan, ko naira dubu abin 1,000 ka samu, sai ka kasa 40 ka kawo. Ba dai ka ci gaba da haƙowa ba, duk abin da ka samu tun da an samu asali ya kai jigo, sai dai idan ka ce ka gaji ya daina samu, sai wani kawai kuma ya zo sai ce to tun da ka gaji sauka, shi ma sai fara kwakulowa. To shi sabon da ya kwakulo, to shi ba za a karɓi zakka a nan ba, sai ma shi in ya samo adadin wancan misali. Shi ma wannan da aka karɓa da ya canja sabon rami, to yanzu duk abin da zai samu ba za a zo a yi lissafi kuma da ai da ka samo a wannan ramin ba, sai a gani a raminsa kuma nawa ya samu na kwakwale kwakwale nan inda ƙasa take ruza da wasu ma yanzu. Eh, akwai ƙasar da a Afirka nan sunanta Gold Coast, ƙasar Ghana, kafin a sa mata Ghana, ai ƙasar gwalagwalai ce. Kawai za ka ɗauko ma hoton ƙasar ta, za ka gan shi gau, ƙasar gwalagwalai ce. Mu je karatu.
وكذلك فيما يخرج بعد ذلك متصلا به.
Shi ne na ƙara sama na ce wa kazalika, haka nan fi ma ya kharuju, cikin abin da yake fitowa daga wannan ramin, ba da zalika, bayan an karɓa, muttasilan bihi, ramin sa ne kuma an karɓa, kuma shi ne mai haƙowar, muttasilan bihi, ba inda ya sabo ba, gashi nan na lana, ba kuma inda wani mutum ne ya zo kai ka gaji. Eh, kamar da yadda muke kalan dankali da a karkara, a san haka ake, wani in kai wani za ka samu, wani lokacin ba za ka samu. To haka.
وإن قل.
To nan kuma da ya ci gaba da samu ɗin, wa in ƙalla, can da aka ce sai ya samu adadi in miliyan 14 ne, to yanzu ko naira 14 ya samu sai ya bayar. Wa in ƙalla, saboda ai shine a ramin kuma wanda ya fara samu, na dai san kun gane. Yawa.
فإن انقطع نيله بيده.
To idan samunsa iya nasa na hannun hakansa ya yanki.
وابتدأ غيره.
Eh, wabta da a gairahu, ya sake sabon wani ramin.
لم
Ya sake sabon wani ramin, ba wabta da a gairuhu ba. Da ya ce wabta da a gairuhu, to waninsa ya zo ya bi ramin da ya faro shi. Amma nan ya ce wabta da a gairahu, shi ne ya sake sabon rami. Karatu ne na nahau a nan.
Ya bar wancan na farko.
Ya bar wancan na farko ya sake wani.
Lam yukhrij shay'an.
Wani abu bai fito da wani abu ba.
Hatta yabluga ma fihi zakat.
Shine lam yukhrij shay'an, ba zai fitar da komai daga abin da ya fara samu a ciki ba. Ba zai fitar da komai daga abin da ya samu, daga abin da ya fara samu daga ɗaya ramin ba.
Na'am. Wa tu'khadhu al-jizyatu.
Wato anan idan yau shari'a dabara, amma zai so kwanci, zai gwari. Zai gwari, bari ga gwarin akan katako. Tunda anan ya samu dinarin da ya kai naira miliyan 14, aka zo aka karɓa take, sai fara ci gaba, sai ya samo abin da yake bai fi naira 100,000 ba, nan ma aka ce kaza 40 ka ɗaya. Can gaba ya sake samu abin da bai kai 100,000 ba, aka ce kaza 40, ce ka ya fasa.
Saboda ƙyashi.
Saboda ƙyashi.
Ce
To mun idan ya sake sabo, to ba magana ya samu 100,000, sai ya kai gejin miliyan 14 nan da ake lissafi. Idan miliyan 14 shine ƙarancin, shine samu. Kaga anan in ya da kaman ya huta.
Kila ba lalle ya samu ba.
To ko bai samu ba. Kaga Ya yi ne shi shine.
Wato khazul jizyatu min rijali ahli
Nan za mu tashi. Wani hukunce hukunce ne nan kuma